Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 23. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Adda kina sake firgita ni. Gimbiya Su'ada ta faɗa cikin nuna razana da tashin hankali. Kafin Adda Asma ta sake cewa wani abu, Fulani da ke waya tun ɗazu ta ajiye wayar tana mai da hankalinta gare su. Ita hajiyar birnin har wace ce ita? Har me aka yi aka yi ta? Ai wallahi lokacin da kuka kawo labarin tushen yarinyar san ban ɗauka Hajiya Ɗahara kuke nufi ba da yanzu ta koma hajiyar birni. Da ko aurenki zai mutu Sa'ada, ba zan yarda da wannan kwamacalar haɗin ba. Dan na san ba ku manta wata shegiyar karuwa da muka yi take cimin Laraba mai martaba da ita shekaru 21 kenan. Cikin zaro ido waje har da haɗa baki su duka suke faɗin, "Ammi, wai kina nufin tsinanniyar nan da ta liƙe masa alos lokacin ana shirye-shiryen bashi mulki?" Ƙwarai kuwa ita. To ita ce hajiyar birni, kakar wannan shegiyar yarinyar da aka manna a Ramadan. Sosai tashin hankalinsu ya bayyana. Dan su ɗin shaida ne akan wahalar da iyayensu mata, musamman ma mahaifiyarsu, suka ci a wancan lokacin. Koran da kakansu ya rasu, mutane suna ta raɗe raɗin da karuwa mahaifin nasu ya zo garin Los. Sakamakon a can yake aiki, ba kuma kowa bace face hajiyar birni. Bayan an bashi sarauta ma ta sha kawo masa ziyara a ɓoye kamar yadda suke ji. Har ma ya furta cewa zai aure ta. Amma sai shaƙiƙan dattijan masarautar suka yi masa ca, aka kuma sa masa ido matuƙa har sai da aka raba shi da ita. Kowa ya san mahaifinsu mai martaba na yanzu, mutum ne da dama baya jin magana tun ƙuruciya. Dan ita kanta Fulani da take wannan ɓaɓatin a dai rufe rufau kawai. Akwai babban akasin da ya faru tsakaninta da mai martaba tun tana SS2 a sakandare. Bayyana abin kunyar da ya kunsa mata nesa iyayenta suka yi saurin zubar da shi, aka kuma rurrufe aka yi masa aure ya wuce da ita ƙasar waje suka ci gaba da karatu a can. Dan dama a can yake. Wani zuwa hutu da ya ne ya ganta, daga haka kuma ya ta jan ra'ayinta da soyayya har ya kunsa mata ciki. Gashi kuma ‘yar uwarsa ce, dan ya ce ga kanwar mai martaba, mahaifinsa kenan, kuma ‘yar waziri ta wancan lokacin. Amma sai gashi yau duk sun manta da waɗannan, ta murje ido tana faɗin munin wani har da nuna ƙyamarsa. Wannan tunani na Fulani akan hajiyar birni kakar Rauda ya sake tada hankalin Sagin Biya Su'ada. Duk da ita Adda Asma tana yin komai ne don ‘yarta Aina. Gefe kuma ga tsananin hasada ‘yar uwar tata da take fama da ita shekaru aru-aru na finta da miji na nuna sa'a. Don kuwa Taura family sun fi family ɗin da take aure komai. Shi yasa take son ‘yarta ta shiga gidan ko don su mallaki abin da ‘yar uwar tata take takama da shi. Musamman da ya kasance Ramadan shine jika ɗaya namiji tilo a zuri'a Alhaji Hamid Taura, wanda ko a yanzu Allah kaɗai ya san iya abin da ya mallaka, ko don kasancewarsa ɗan gaban goshin kakan nasa. A gefe kuma shi ma ba a zaune yake ba, yana kan neman na kansa. Adda Asma ta sha saka Gimbiya Su'ada a hanyar banza, sai dai Allah yana taimakonta tana saurin gyara kuskurenta saboda samun tsayayyen miji irin fa da tuni ya gama gano wace ce yayar matar tasa. Sai dai bai taɓa gaya mata ba gudun shiga tsakanin 'yan uwan juna. A take ana Adda Asma ta gama tsara musu dole ne wannan al'amari a haɗa da malamai. Fulani ta amince, Gimbiya Su'ada dai tana ɗan jayayya. Dan ita dai barta da ƙasaita da isa har ma da rashin mutunci, amma bata yarda da bin malamai ba. Shi yasa a nan ɓangaren kan ba sa shan inuwa ɗaya da Adda Asma ɗin. Sa'ada, kin yi shiru, ko biki amince ba ne? Idan biki amince ba, ba fa dole ba ne. Sai dai fa ki tabbatar Ramadan ya sake miki nisa har abada. Dan har gara a baya gida ɗaya kuke, kina ganin sa yana ganin ki. Sai dai kawai an raba ki da shi baya miki kallon uwarsa, sai kakanninsa ya ɗauka iyayensa. A yanzu kuwa ku duka ne za ku rasa shi har karuwansa ɗauka. Don kuwa dai su ne masu amfana tun da ‘yarsa yake aure. Wani dogon numfashi da ya katse Adda Asma magana Gimbiya Su'ada ta ja da ƙarfi. Tuni idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir saboda damuwa da ɓacin rai. Ji take kamar ta haɗe zuciya ta mutu don baƙin ciki. A dadan Allah ki bar wannan mugun fatan. Don wallahi idan har ina raye har gaba da abada babu su babu wannan nasara. Kin san ni, kawai dai bana son harka da maƙaryatan nan ne. Dan bokaye da malaman tsibbin nan mafi yawan lokaci abin da suke faɗa ƙarya ne kawai, sai dai a ci maka kuɗi a barka sakarai. Ba zan Musa miki akwai irinsu ba, amma ke ma kin san namu ba irin waɗannan ba ne. Kuma ni da Ammi ai ba za mu cutar da ke ba, balle kuma Ramadan. Mu da mahausar mu a nan, mu je a yi masa roƙon Allah ya kare shi daga sharrin su. Sannan mu ɗau mataki kar yarinyar nan ta samu ciki, mu kuma dawo da hankalinsa kan Aina'u, dan ɗanmu ya dawo hannunmu baki ɗaya. Numfashi Gimbiya Su'ada ta kuma ja a hankali, kafin ta ce, to shikenan, na amince a je ɗin, amma gaskiya sai dai a samu wani amintacce ya je, dan ni dai ba zan je ba, dan abbansu ba yarda zai ba. Fulani da ke matuƙar jin takaicin ‘yar ta Su'ada ta ɓalla mata harara. Tun da ke ɗin shashasha ce ba? Faɗa masa zaki je wani waje? Wani Su'ada, yaushe zaki san ciwon kanki ne? Anya kuwa Bashir ɗin haka ya barki? A haka dai duk wanda ya ganki sai ya ɗauka wata jarumar gaske ce. Sai dai ba su san ƙatotuwar shashasha ba ce. Ita dai Gimbiya Su'ada bata ce komai ba, sai dai ta ɓata fuska alamar magana mahaifiyar tasu bata yi mata daɗi ba.
Haka suka sake ƙulla abubuwa daban-daban har da maƙudan kuɗaɗen da za a kai wa malamai, wanda kaso 2 cikin 3 Adda Asma duk cutar su ta yi. Bingo, gidan gwamnati. Gaba ɗaya zaman gidan ya sake yi wa Rauda tsanani tun zuwan Silbuna. Ga damuwar magana Kuku da Anta Hanna da ta ji shi ma a ƙasa ranta. A wajen su Bilkisu kawai take samun sauƙi, su kuma suna fita makaranta tun da safe sai yamma suke dawowa. Duk da su ma dai Silbuna ɗin na fita aiki. Aina'u ce kawai ba ta aikin uwar komai sai kallon series kullum a laptop. Sai kogantalinta da samari. Da a yanzu haka duk hanyar da za ta bi ta zuwa club da daddare ta sani. Shi yasa ba ta sakewa a gidan su Ramadan idan ta je, saboda su doka ne. Da 6 na yamma ta yi ake kwaso yaran gidan daga Islamiyya, babu mai sake fita kuma sai safiyar gobe. Kuma duk inda zaka je sai dai direba ya kai ka ya dawo da kai. Kwanan Ramadan 2 ya dawo naya daga taron da suka gudanar a ƙasar Najeriya. Duk da dawowar rana ya bai shigo gida ba, kai tsaye ofis ya wuce. Sarau da ma a labarai suka ga dawowar tashi. Har kuma suka kwanta bacci bai shigo ba, alamar wani abin ya tsayar da shi wanda ba zai wuce zaman mitin ba. Elai kuwa hasashen haka yake. Don kuwa dai zaman mitin ɗin ne suka yi da tsohon shugaban ƙasa a nan cikin gidan. A kan son sasanta game da maganar kabinet da ya sharaɗanta ya yarda da 50-50 a kan zaɓin shugabannin majalisa. Sai dai kuma a yau ɗin ma babu nasara, don kuwa Ramadan yana nan akan bakarsa. Daga ƙarshe rai a ɓace aka watse, babu abin da aka cimmawa. Shi kansa rai a ɓacen ya dawo gida, don haka bai bi ta kan kowa ba ya shige wasu ɗakinsa. Sai dai kuma kamar ko da yaushe, dawowar tasa ta wanzu ne akan kunnen Rauda, wadda ke zaune tana karatun Ƙur'ani bayan ta idar da sallah. Agogo ta kalla, ƙarfe 2 saura. Ta ja numfashi, zuciyarta na mamakin yadda al'amarin ke tafiya. Dama haka mulkin yake? Mutum ko lokacin kansa bai da shi? Za ta iya rantsewa tun da suka tare a gidan nan sau uku kacal ta ga ya dawo gida kafin 8 na dare. Sai koran da suka fita ɗin nan da ya shigo kusan ƙarfe 5 na yamma. Bakinta ta ɗan taɓe tana ci gaba da karatunta, zuciyarta na raya mata baƙar inuwa kenan, gara rana da ke. Da zama a ƙaton gida da cin mai daɗi da sunanka babba a ƙasa ne kawai jin daɗin. Talakan da ke cikin waccan rana ma ya fi mai mulkin jin daɗin duniyar, don da ko ba komai shi zai shigo ya huta a gidansa kan lokaci, ya ci ya sha hankali kwance tare da iyalinsa. Amma ga su a nan, kullum cikin haɗa tugun yadda za a halaka rayuwarsa ake. Ba shi da ke mulkin ba, har da ita 'yar karora da ke amsa sunan matarsa. Ko da ya kimtsa jikinsa duk yadda ya so kwanciya kasawa yi, don yunwa yake ji sosai. Raban shi da abinci tun karin safe na bankwana da suka yi a Najeriya, shi da sauran shugabannin ƙasashe da suka halarci taron. Ga kansa na masa ciwo, ga ɓacin ran da aka ƙara masa yanzu. Siririn tsaki ya ja yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Sannan ya tura leɓensa na ƙasa cikin baki ya fara tauna a hankali, har sannan idanunsa na limshe. Don kwance yake akan katafaren gadonsa da ya ji lafiyayyun shimfiɗu na alfarma, ƙafafunsa a ƙasa yana rigingine, sai fulo da ya da hannayensa. A hankali ya buɗe idanunsa da ke cike da gajiya da barci. Ganin agogon na ƙara gudu ya sa shi miƙewa ya fice daga ɗakin. Don ya fi buƙatar abinci mai nauyi, baya son shan kowane irin jus ko madara. Ya san bai dace ya je kicin neman abinci ba, da haka ya nufi ɗakin Rauda kai tsaye, duk da zuciyar shi ba ta son aikata hakan kuma. Buɗe ƙofa ya sa Rauda saurin juyowa don ba ta yi tunanin ganin wani a wannan lokacin ba. Sai Bilkisu ne dama ke shigo mata a kwana biyun nan, ta san kuma yanzu duk sun yi bacci. A bazata ta ɗan zaro idanu waje domin ganin abin da bata yi zato ko tsammani ba, tunda bai taɓa mata hakan ba. Ɗauke kanta ta yi daga gare shi da sauri, ganin ya ci gaba da takowa cikin ɗakin kuma idanunsa a kanta ko ƙyafta baya yi. Kayan bacci ne a jikinsa farare tas, wando har ƙasa, haka ma rigar mai dogon hannu ce. Ko ba a faɗa ba, kallo ɗaya daga nesa zai sa ka fahimci cewa masu taushi ne. Duk da kasancewar farin mutum kuma ba don kwalliya ya saka kayan ba, sai suka yi masa kyau. Sai da ya ƙaraso gaban gadonta ya ɗauke idanunsa a kanta, ya koma bin ɗakin da kallo kamar yau ya fara shigowa ciki. Hannayensa da ke zuba cikin aljihun wandon panjamas ɗin nasa ya zare, sannan ya kai zaune a bakin gadon. Mamaki ne kusa turnuƙe Rauda. Sai dai babu damar yin magana ko neman dalili. Sosai fuskarsa ke cunkushe babu ko ɗigon fara'a. Wanda ya masa farin sani yana ganinsa zai gane cewa ransa a ɓace yake. Sanda zuwa, Rauda ta faɗa a hankali kamar mai raɗa. Sai dai hakan bai hana shi jin ta ba, amma maimakon ya amsa mata sai kawai ya jeho mata furucin da ta kasa jurewa har sai da ta ɗago ta dube shi. Ba na abinci. Shi ne abin da ya fito daga bakinsa ba tare da ya damu da girman mamakin da magana za ta zo wa Rauda ba, ba wai don bai isa ba, sai don ba haka ya saba ba. Ba ta ma tunanin ya taɓa cin abinci a gidan, kamar yadda Kukun ya faɗa. Kallo na zaki tsaya yi ko abincin zaki bani? Tsamta miƙe har tana bige ƙafa da gado. Ta matse ido raɗaɗin na ratsa ta, ta fice zuciyarta na gudu-gudu fiye da takun ƙafarta. Ita a yanzu ina za ta nemo abinci ƙarfe 1 na dare ta gota? Ta san dai a yanzu Kuku ya yi bacci.
Ƙwalla ta cika mata idanu, amma sai ta haɗiye su tana ƙoƙarin saukowa ƙasa. Turis ta ɗan yi ganin Bilkisu a zaune a falo, duk da dai babu wani haske mai yawa. Iyakar fitilar gefen kujera ce kawai, amma hakan bai hana ta ganin ta ba. Ta baje littattafai da takardu akan center table ɗin da ta ja gaban kujerar da take zaune. Ita ma Bilkisu a ɗan gigice ta ɗago, sai kuma ta ja ajiyar zuciya da ɗan shafa ƙirjinta. Da alama da farko tsoro ta ji. Farin gilashin idanunta ta zare tana faɗin, "Anti, lafiya biki bacci ba?" Rauda ta ƙarasa takawa inda take. "Ke ya kamata a tambaya, Anti Bilkisu, ko tsoro ba kya ji ke ɗaya ana?" "Karatu nake yi, anti. Cikin ɗaki Basma ta hana ni na yi da gurnanin baccinta. Kuma ni ba na jin tsoro, ba ga securities nan ko a ina zagaye da gidan ba." Kai kawai Rauda ta gyaɗa mata don ta san gaskiya Anti Bilin ta faɗa. Haka securities ɗin gidan ke kwana tsaye kamar za su iya tare mala'ikan mutuwa ɗaukar ran wani a gidan. "Anti, ko baki da lafiya ne?" Bili ta katse mata tunaninta. "A'a, lafiya ta ƙalau. Abinci ya ce zai ci, shine zan duba kicin." Ɗan jin Bilkisu ta yi, dan da farko bata gane wa Rauda take nufi ba. Sai kuma ta ce, "O, ko yaya ya dawo ne?" Rauda ta jinjina mata kai cikin ɗan jin nauyi, dan Bilkisun ta girmi su Fati sama ba ita ba. Bilkisun ta yar dariya. "O, a daren nan kuma? Amma ba na tsammanin akwai abinci a gidan nan. Ya kamata ke ma ki riƙa ajiye masa abu, tunda kin san komai dare zai shigo." To kawai Rauda ta ce, dan bayan hakan bata san abin faɗa ba. Ta ya za ta faɗa wa Bilkisu ɗan uwan nasu bai taɓa cin abinci a gidan ba? Ita hulɗa ma makamancin wannan bata taɓa haɗa su ba. Kicin ɗin ta nufa, ganin hakan ya sa Bilkisu bin bayanta. Komai sun buɗe, amma babu abincin arzikin da za su iya bashi ya ci. Da haka Bilkisu ta ba da shawarar su dafa mai wani abu kawai mai ɗan sauƙi. Ba musu Rauda ta amince. Abinka da na'urorin da ke sauƙaƙa aiki. Cikin abin da bai ƙulla awa guda ba suka haɗa masa abinci mai sauƙi da Bilkisu ta san ba zai yi ƙorafi ba. Rauda ta haɗa komai a wani ɗan basket mai kyau, ta ɗauka suka fito. Sama ta nufa, Bilkisu ma sai ta tattare matsanta domin komawa cikin ɗaki ta kwanta haka. Saɓanin yadda ta bar shi a zaune, yanzu a kwance ta same shi a kan gadon. Sai dai ƙafafunsa duka biyu suna ƙasa cikin tattausan slippers ɗinsa baƙaƙe wanda suka sake haska ƙafar tasa. Ya ja ƙaramin fulo ya saka kansa, amma duk da haka sai da ya tallafe kan nasa da hannunsa na hagu. Na damar kuma yana kan cikin sarƙe da Hisnul Muslim ɗinta ya kifa a kan cikin nasa. Kamar yadda Rauda ta zarga, barci ne ya fara fusgarsa. Sai dai tana buɗe ƙofar ya farka, don dama ba nisa yayi ba. Amma sai bai motsa ba, har ta ƙaraso gabansa ta ja tebul ɗin da ke can gaban kujera, ta ɗora kwandon a kai, duk da ba ta da tabbacin a nan zai yi zaman cin abincin. Sai da ta ɗan durƙusa sannan ta ce, "Ga abincin." Shiru kamar bai ji ta ba, har ta fara tunanin ko barcin nasa ya yi nauyi ne. Tana shawara yadda za ta tada shi sai ta ga ya motsa hannunsa. Littafin ya ajiye a gefe kafin ya tashi zaune da kyau. Fuskarsa ta ƙara tsukiya fiye da farko, alamar dai yunwa na cin bawan Allah ba da wasa ba. "A zuba?" Ta tambaya cike da taraddadi. Maimakon ya amsa mata sai ya zuba mata hararar da ta sa ta saurin ɗaukar kwanon ta fara zuba masa abincin babu shiri. Ya ɗauke kansa kamar bai lura da yadda hannunta yake rawa ba. Ji yake ma kamar ya mangare ta. Ga takaicin kansa ya ishe shi. Dan sai yanzu yake ganin kamar ya zubar da ajinsa ne. Yana ganin tana zubawa bai tsaida ta ba. Har sai da ta zuba mai isarta da take zaton zai iya cinyewa. Sannan ta miƙe zuwa ɗan ƙaramin firijin da ke ɗakin, ta ɗauko ruwan roba, ta buɗe ta tsiyaya ɗan ƙaramin glass cup, ta haɗo da shi da abincin ta ajiye masa, sannan ta miƙe. Shi dai tuni ya fara cin abincinsa. Har ya kammala cin abincin nutsuwa na saukar masa, bai sake jin motsin Rauda mai ƙarfi ba. Shi ya ma zata ko kwanciya ta yi. Sai da ya ɗan waiga ganta inda ya shigo ya same ta, ta ci gaba da karatun Ƙur'aninta. Sai dai kuma har ga Allah barci take ji. Amma bata san ta ya za ta kwanta yana ɗakin ba. Ko da ya ji uwar hanjinsa ta ɗauka bai yi yunƙurin barin ɗakin ba. Sai da ya sake share kusan mintuna 20 a zaune yana ci gaba da karanta Hisnul Muslim ɗinta da ya sake ɗauka. Hammar da ya ga ta jera kusan su uku a jere ya sa shi miƙewa riƙe da littafin. Ta bi shi da kallo, don ko inda take bai kalla ba har ya je ƙofa. Sai da ya kama handle ɗin zai murɗa sannan ya ce, "Na gode," kamar mai ciwon baki. Ƙin cewa komai ta ita ma, dan Rauda ba dai zuciya ba. Hakan ya sa shi waigo ta lokacin da yake saka ƙafarsa a waje. Ga mamakinsa sai ya ga kanta a duƙe akan ƙur'aninta, duk da kafin ya waigo yana jin idanuwanta a kansa. Leɓensa na ƙasa ya kamo da haƙori ya tura cikin bakinsa tare da cije shi da ƙarfi kafin ya galla mata hararar wannan abar ko ya fice yana ƙwafa. Tana ji ya rufe ƙofar, ita ma ta sake ɗagowa ta dalla ma ƙofar harara tare da murguɗa bakinta. Sannan ta rufe Alƙur'anin ta cire hijabinta ta haye gadonta bayan ta kashe fitilar ɗakin gaba ɗaya ta bar ta gefen gado kawai. Dan kayan da ya ci abincin ma bata bi ta kansu ba tunda ta san bata da ƙarfin kai su kicin. Tun daga wannan rana Rauda bata sake sa shi a idonta ba, sai dai ta gan shi a talabishin. Kai ko ƙannensa ma da ke gidan bata tunanin ya san da zaman su. Oho, Ita ina ruwanta, a ganin ta wannan matsalarsa ce shi da su. Kamar koyaushe tana yawan yin baƙi. Dan yau da ta kasance Alhamis ma ta samu bakuncin wasu manyan matan gwamnoni guda huɗu. Dukkaninsu manyan mata ne da za su iya haihuwarta ko ma yin jika da ita. Amma yanda suke mata kalamai cikin girmamawa da kwantar da kai, ba ta san sanda ta dinga tsinewa da tsige mulki da siyasa a zuciyarta ba. Yoban da mulkin, babu ta yadda za a yi waɗannan matan masu iya ko kallonta. ‘Yan aikinsu ma sun fita shekaru, ilimi, wayewar rayuwa da mata siyasar. Amma dan abin kunya sun zo gabanta suna ta damunta da wani wayo excellency da ranki ya daɗe. Ta ja tsaki a ranta tana ƙara jin takaici da ba inuwar mulki suna da bakar inuwa. A ɓangaren shugaban ƙasa kuwa ya sake komawa matuƙar busy dan abubuwa ne burjik a kansa, musamman ma na talakawansa da suka zuba idanu da kuma kunnen sauraron fara jin naɗe-naɗen mukamai. Tunda sun san ta wannan hanya ne kaɗai shimfiɗar fara musu aiki. A nan kuma cikin gida ga su tsohon shugaban ƙasa nan sun saka shi a gaba akan tursasa shi amincewa da buƙatunsu, kamar yadda dai godfathers ɗinsu ke controlling ɗinsu su ma a sama. Sai dai taurin kai da tsaurin ido irin na Ramadan ya sa shi jajircewa akan maganarsa ta farko na yadda da sharaɗin 50-50, amma ragamar zaɓin sifika yana hannunsa. Su kuma sanin tasirin sifika ɗin a gare su yasa suka ce san ba za ta sabu ba. Ga list ɗin shugaban ƙasa na cabinet ɗin da suka kasance zaɓinsa duk yara ne matasa da ba za su wuce 35, 40 zuwa ƙasa ba. Ma'ana duk sa'anninsa ne, waɗanda za su ɗara shekarunsa kaɗan ne. Tabbas jayayya ta fara gunduran manyan jam'iyyar, domin kuwa ta wani fannin a tsorace suke da dagiyarsa. Ba kuma komai ya jawo hakan ba sai zuwansa ƙasar Najeriya. Dan bayan zaman tattaunawa da sauran shugabannin Afirka da suka yi a Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya ya yi zama na musamman kuma na sirri da shugaban ƙasa Ramadan. Kuma har zuwa yanzu babu wani bayani da ya fita akan tattaunawar tasu ta kowane fanni na ƙasashen biyu. Daga can bayan fage kuma Godfathers ɗinsu suna ci gaba da tsara shirye-shiryen yadda za a halaka dattijan arziki Alhaji Hamid Taura da suke kallon shi ke ba da gudunmuwar kafiyar Ramadan ɗin kai tsaye. To bayan dai an turza kuma an turzo, dole su Alhaji Usama suka amince suka sakarwa Ramadan tashi jayayyar. Ba dan ya fi ƙarfinsu ba, sai dan akwai wata a ƙasa. Bai yi wani farin ciki ba, dan ya san yin hakan da suka yi akwai manufa mai ƙarfi. A cikin kwanaki 3 kacal da amincewar tasu aka yi zaɓen fidda gwani a majalisa. Dan sai da su ne za a gabatar da jerin sunayen kabinet na shugaban ƙasa da ma duk wasu mukamai da ya shirya tsaf. Duk da akwai ɓoyayyen zaɓi, hakan bai hana ba 'yan majalisa damar yin zaɓen fidda gwani akan sifika ɗin ba. Daga ƙarshe dai dole aka nuna zaɓin bayan fage, ba dan hakan shine fatan wasu 'yan ƙasar da ma wasu a cikin majalisar ba. Musamman da ya kasance babu wanda ya san da ainihin sifika ɗin sai da aka ga sunayensu. Da haka zaɓin ya ba wa kowa matuƙar mamaki da sanya mafi yawan al'ummar ƙasar Naya cikin farin ciki da sake ganin ƙimarsa. Musamman matasa da aka ɗauko matasa 'yan uwansu da ko a wajen zaɓe ma ba a tunanin za su kai labari ba. Amma aka ɗora su akan kujera guda biyu da bayan kujerar shugaban ƙasa sai tasa a faɗa a ji a ƙasar. Don kuwa duk matasa ne su ma da aka zaɓe su da yaƙini tun daga jihohinsu. A ɓangaren manya kuma da shugabannin jam'iyya, hakan ya yi matuƙar ƙona ransu da sake jin tsanar Ramadan. Ta ya zai ɗauko yara ƙanana ya ɗora su akan shugabancin manya, bayan ga waɗanda ma suka haifi ubanninsu a gurin ba a sa su ba? Wannan zaɓin sifika sai sa a ranar kusan sau uku jam'iyyar da shugaban ƙasa ya fito daga ciki suka yi zaman mitin, wanda ko a guda ɗaya ba a gayyaci wani na jikin shugaban ƙasar ba. Rauda ma da bata san menene siyasa ko mulki ba, zaɓin ya yi mata 100%. Ta kuma saka su a addu'o'inta sosai akan Allah ya ci gaba da tallafa musu wajen ɗaura mutanen kirki akan mukamai da dole sai da su ne mulkin zai tafi daidai cikin nasara da sauke haƙƙi. Bayan fidda speakers, shugaban ƙasa ya ci gaba da wasu naɗe-naɗe da suka shafi ofis ɗinsa da suka ba da mamaki. Masu ba da shawara akan fannoni da dama na mulkinsa da sauransu. Akwai manyan dattijai da aka san su aka san jajircewarsu wajen faɗa gaskiya da yin aikin gaskiya akan ayyukansu da ma tsaurinsu. A zaɓin nasa ya kasance akwai matasa masu jini a jika irinsa. Ya matuƙar sake ɗaukar hankalin talakawa ƙasa a kansa. Har yanda wasu ke nuna masa ƙauna ma sai abin ya baka tsoro. Yayin da dattijan ƙasar Naya, musamman waɗanda suka ƙwallafa rai a mulkin, suka fara shaƙa daga takun na shugaban ƙasa. Dan suna masa wani kallo ne kamar na takun saƙar nuna kishin matasan ƙasar da mayar musu martanin sun babbake komai a baya su ma. Hakan yasa ba 'yan jam'iyyarsa kawai ba, har wasu 'yan jam'iyyun da sarakunan gargajiya suna zaman yin mitin da tattauna take-taken Ramadan ɗin. Sarai yana jin wasu abubuwa da ke faruwa, amma sai ya biris kamar kunnensa a toshe yake, idanunsa kuma a makance suke. Kai, kai jama'a, gaskiya mulki baƙar inuwa ce. Masu saurare, anya ko za a wanye kalau da Ramadan ɗin nan? Kuna ganin tugun da suke haɗa na kashe kakansa zai yiwu? Mu je dai zuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.